Masha Allah, ƴan uwa masu kallon wannan TV da ake kira wato Zaman Tare TV, muna muku barka da zuwa kuma muna muku barka da kasancewa a cikin wannan shiri mai ƙayatarwa, mai kuma mai ilmantarwa, mai nishaɗantarwa. A cikin wannan shiri muna tare da wato jam'iyya na nan Côte d'Ivoire, cewa da wato PNDS Tarayya, muna tare da Jamhuriya, muna tare da Kishin Ƙasa, muna tare da Lumana, kuma muna tare da PJP Dubara da kuma MNSD Nasara. Amma daidai wannan lokaci a cikin wannan shiri muna tare da wato représentant wato Kishin Ƙasa, cewa da Malam Haruna Seni ta damana, ta haguna ina tare da shugaban matasa wato Alhaji Abdulsalam Maiga, wato da sunan wato PJP Dubara. Tare da su za mu gabatar da wannan shiri a cikin wannan talabijin namu mai tarin albarka na wato Zaman Tare TV. Tambayar mu shine, ko in ce makasudin kasancewar mu daidai wannan lokaci shine wato me wato muhimmancin zaɓe a ƙasan waje? Voilà, me muhimmancin zaɓe a ƙasan waje? Abin da ya sa kenan na gayyaci waɗannan manyan-manyan mutane a cikin wannan zaure namu na Zaman Tare, ko in ce shirin Zaman Tare, voilà, bisa Zaman Tare TV. To masha Allah, zan fara da dama na tare da Malam Haruna Seni. Malam Haruna Seni, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Muna lafiya?
Lafiya kalau, ja Ustaz.
Masha Allah, za ka gabatar da kanka a cikin wannan shirin namu na Zaman Tare TV.
Sunana Haruna Seni, secrétaire général na MPN Kishin Ƙasa, section Côte d'Ivoire.
Masha Allah.
Na zo in représenter MPN Kishin Ƙasa bisa ga wannan muhawara da aka aza yau ta Zaman Tare.
Masha Allah.
Na farko ina ma Allah godiya da ya haɗa mu wanga wurin.
Na'am.
Mu yi muhawara wadda ya kamata zuwa ga tahiya ta diaspora, surtout enrôlement biométrique da anka fara.
Na'am.
Kuma za mu ganin ƙarshen shi in Allah ya yarda samedi gobe. Kuma da muhimmancin zaɓe cikin diaspora.
Masha Allah.
Kuma ina kira ga sauran abokanmu, yana da kyau in aka ce akwai wata débat ko wani abu da za a yi radio, communication tana da muhimmanci.
Masha Allah.
Yana da kyau su zo mu tattauna bisa ga tahiya ta diaspora. Saboda ja Ustaz, Allah saka maka da alheri.
Amin ya Rabbi.
Kana ƙoƙarin kullum ka yaɗar da yaren Hausa.
Masha Allah.
A cikin nan Côte d'Ivoire, ya hita ko ina a ji shi, a san Hausawa ko su waye. To bisa haka muna maka godiya.
Masha Allah. Mun gode Malam Haruna Seni. Ina tare da Président Alhaji Abdulsalam Maiga, shugaban matasa na wannan jam'iyya na wato PJP Dubara. Président, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To ga ka Allah ya kawo ka cikin wannan zauren namu na Zaman Tare TV. Sai ka gabatar da kanka, ka yi muna ɗan tsokaci dangance da kasancewanka a cikin wannan shiri.
Na farko ina ma Allah godiya.
Na'am.
Da ya sa muka zo muka zauna bisa wanga table.
Na'am.
Na tsara na Zaman Tare Kai da kanka kuma Allah ya sa mu albarka.
TV. Amin ya Rabbi.
Don kana ƙoƙari ka tsara don mutane su samu su kama juna.
Na'am.
'Yan ƙasan Niger da suke nan a Côte d'Ivoire.
Haka.
Gaskiya muna yi ma godiya.
Muna godiya.
Tunda ka tsara abubuwa da yawa saboda cin ƙasar Niger.
Ci gaban ƙasar Niger.
Ƙasar Hausa ta haƙuri.
Gaskiya. Dubara ne ake.
Dubara ce muke.
Gaskiya.
Saboda shi nake cewa tun lokacin da ni na gane ka.
Na'am.
Programme da kake kawowa, amma mutane ba su gane ba.
Su gane ba.
Irin wa'anga abu, c'est très, très important.
Gaskiya.
Shina da albarka. Shina sa mutane zuciyarsu
ya dawo.
Su san juna.
Na'am.
Kuma a kama juna. Donc, ina kira, ina gaida duka les partis, les représentants des partis politiques da suke nan Côte d'Ivoire.
Masha Allah.
Kaman secrétaire, me ake cewa, secrétaire général na Kishin Ƙasa, Haruna, na san shi, ya san ni.
Masha Allah.
Allah ya sa mu albarka.
Amin ya Rabbi.
Kuma mutum ne shi na cikin partin shi. Ina cikin parti ina, tunda muka san juna, muna kiran juna, muna fara, muna hira, muna komi da komi.
Masha Allah.
Gashi.
To masha Allah, na ji daɗin kasancewanku a cikin wannan zauren namu.
Ina zuwa kaɗan. Wanga magana zan yi sa Zabarmanci.
To bismillah.
'Yan uwa da suke nan Côte d'Ivoire, Zabarma su ko su san tahiya ta menene.
To masha Allah.
Mate kaŋ cine iri ɲa fo sino ni ci nda. I jina iri na Irkoy saabu kaŋ na iri na care kubay nango. C'est vrai, i na parti politique boobo invité, amma i mana ka kala day PJP Dubara nga nda Kishin Ƙasa. Bumbo mo iri go ga fonda goy da kookaro kaŋ a go ga te laabo ma koy da jina. Zama fondey wo dumo, i gonda albarka, fondey wo dumo a ga naŋ leaderey i ma care bay, i ma kabe daŋ care kambe ra, ga di mate cine no i ga te ga goy laabo se a ma koy da jina. Wo-ne se iri go ga fonda goy da kookaro.
Wo ti margana kaŋ maa ga no iri ce. Yaadin mo no iri go ga iri wane Nigérien kulu fonda goy, da kookaray da fattayaŋ kaŋ borey ga koy ga te enrôlement te. Borey kaŋ mana du ga te, i ma fatta koy ga te, zama suba hinne no a ga ban. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, masha Allah, ƴan uwa masu kallon mu daidai wannan lokaci bisa Zaman Tare TV, kamar da muke za mu shiga tsundum cikin wato muhawarar tamu. Za mu zo Malam Haruna, me muhimmancin zaɓen 'yan ƙasar Niger na ƙasashen waje? Me muhimmancin zaɓen 'yan Niger na ƙasashen waje?
Muhimmancin zaɓe na nan diaspora nigérienne yana da yawa.
Na'am.
Na farko dai, ni ma 'yan Niger godiya da suka hito dafifi, sun kai enrôlement biométrique.
Na'am.
Wanda mun ce kamar za mu ga zai ƙare a gobe, insha Allah, samedi 18 heures. Mutane sun hito, don na tabbatar da za mu riɓaya recensement na 2016 sau biyu ko wuce haka.
Haka.
Da haka sun ce ai musu godiya. Sannan muhimmancin zaɓe diaspora, ina so 'yan Nijar su gane kowa ya ƙoƙari ya riƙe kartar shi na zaɓe.
Na'am.
Saboda député biyar gare mu diaspora. Saboda diaspora muna jiha ta tara da an ka ba mu.
Na'am.
Kenan yana da kyau mu kishi jihanmu, kuma mu kishi ƙasarmu.
Na'am.
Député nan biyar, idan kai dai enrôlement, ka riƙe kartin zaɓenka, lokacin zaɓe ya zo, sannan kai ma wanda bai ma daidai ba hukunci. Amma in ka ce kai ba ka enrôlement saboda ko ka yi banza ne, a'a, in ba kai ba ne shi ke banza.
Gaskiya.
Idan ka yi, ka riƙe katin zaɓenka, za ka yi ma wanda ya ma ba daidai ba hukunci. Ranar za ka zaɓi wanda kake so, wanda ka tsammanin zai maka adalci. Saboda député da muka so mu zaɓa na diaspora biyar suna da muhimmanci gare mu, saboda su ne kamata su kai kukan mu assemblée, a saurare mu. In muna da wasu matsaloli nan ƙasashen waje, su ga ɗaukar wannan rahoton na matsalolin mu kai su assemblée. In an tattauna suna iya su kira muna ma ko da ministre des Affaires étrangères shi to shi dibi matsalar mu, wani hali muke ciki. Kenan abu ne mai muhimmanci.
Gaskiya.
Zan dakata da nan ko ka yanga ka dawo.
To, masha Allah, za mu zo ta ɓangaren wato Président Abdulsalam, yau za ka gaya muna me muhimmancin zaɓen 'yan Nijar ƙasan waje ta wannan ɓangare, wannan jam'iyyar taku ta wato PJP Dubara.
Gaskiya abun da nake so in faɗi ma 'yan ƙasa, wanga tsarin na zaɓe na diaspora.
Na'am.
Gaskiya muna godiya, ina godiya ga gouvernement ɗinmu.
Na'am.
Don tsarawa ne suka yi, sun gwada da mu da muke waje, mu ko muna yi mu kawo ƙoƙarin aiki ma ƙasa, ƙasa ta samu ta je gaba.
Na'am.
So da shi gaskiya wanga enrôlement mun gode ma Allah. Gaskiya mun gode ma Allah. Don fichier na farko da aka kawo, 30 000 fichiers aka kawo.
Na'am.
Suka ƙare.
Miliyan 30,000.
30,000 aka kawo suka ƙare. Aka ƙara 15 000, c'est ça, non? Su ma suka ƙare. Na jiya 100 000 aka ce ko?
20 000.
20 000, voilà.
20,000.
20,000 aka kawo jiya. Shi ne ake nan ga aiki da shi.
Masha Allah.
Yau da gobe.
Ok.
Gaskiya mun gode ma Allah.
To, masha Allah, yanzu zan zo.
Zan ƙara shi a Zarmanci.
To, bismillah, mu je. Mu je.
Alhamdulillah, iri na Irkoy saabu, iri wane laabo gouvernement bumbo, kaŋ naŋ i ka ga wo-ne wo goyo te iri se. Zama i cabe iri se kaŋ iri mo taray borey iri gonda albarka. Iri ga hin ga kande iri kambe kookari goy, laabo ma koy nda jina. I se iri go fonda goyyaŋ toonandi bora kulu marganta ga nda fattayaŋey kaŋ i te laabo cansa, laabo ma du ga koy jina fondo ra. Zama wo-ne no ga cabe kaŋ ni ga ba ni laabo. Zama borey kaŋ i fatta, i mana kande kala 30 000. Tira kaŋ i kande, 30,000, 30,000 ban, i kande 15,000, 15,000 a ban. Sohõ i kande 20,000. Ga no i go ga goy nda no ga koy suba. Ay go ga ce ga koy, borey kaŋ mana du ga koy, i ma fatta nda himma suba, hala i ga ne wayna ga kaŋ, borey kaŋ cindi ma kookari ga koy ga tira din ceeci. Zama tira din nga no ga naŋ han kaŋ hane voto din ka ga to, ni ga hin ga fatta ga koy ga voter ni laabo se, bora kaŋ ga hagu a ma goy laabiizey se taray. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, masha Allah, za mu je a gurguje. Yanzu sai ku muna bayani, wannan zaɓe da aka soma, ko in ce ƙirge da aka soma a nan ƙasar Côte d'Ivoire. A cikin wannan jam'iyya na wato MPN Kishin Ƙasa, wane wato ƙalubale kuke samu ga Jam'iyyar ku kuma ga al'umma na Côte d'Ivoire cewa da diaspora.
Alhamdulillah. Wato wanga enrôlement da anka fara, ko in ce ƙididdigo da Hausa.
Ƙididdigo, na'am.
Da Hausa. Tun da anka fara shi, ba mu samu matsala ba. Duk inda muka kewaya, ana yin ƙididdigo bisa gaskiya. Na'am. Kuma can wurin zama da muke yi, can wurin hukuma mai kulawa da ƙididdigo, ba mu taɓa samun saɓani tsakaninmu wani parti da wani parti ba.
Na'am.
Duk aikin da muke yi muna yin shi cikin sulhu. Ba mu kai inda aka ce ma sai an tai an yi vote ba, an yi zaɓe ba.
Na'am.
Cikin sulhu muka tattauna bisa duk abin da ka san duk inda aka aiki ba a rasa ƙananan kurakurai da ke su zo. Amma sai mu zama mu membre na wannan commission, sai mu tattauna mu ga ya kamata yi. Ja Ustaz, zan jinjina maka, mu ne cikin diaspora na Côte d'Ivoire, mu ne na farko tun wurin a fara sélectionner candidat. Mu ne adda kuma meilleur opérateur, waɗanda kamar opérateur, kamar masu ƙididdigo, masu aiki da kwamfuta wannan. Muna adda waɗanda sun kai kowa sauri. Yau a cikin A cikin diaspora, mu ne a na farko bisa ga duk wanga ƙididdigo da ake na ana yi.
diaspora, kowa ƙwarewa. Na'am. To, masha Allah, a taƙaice dai babu wasu kurakurai da kuke fuskanta.
A taƙaice, bisa ga halin yanzu da muke, babu wasu matsaloli da muka fuskanta.
To, masha Allah.
Don saboda ko akwai 'yan ƙanana, muna iya
Abu ne wanda bai kai, bai taka ruwa, bai taka wuta ya kai Kada, masha Allah.
abin nan. Bai taka kare karya ba.
Président, voilà, za mu dawo ta ɓangaren ka. Na ji ka min bayani da Hausa kuma ka zo da Zabarmanci, kuma na ga ji daɗi kuma na gamsu. Yanzu sai ka yi min bayani dangance da wannan ƙididdigo da ake yi a nan ƙasar Côte d'Ivoire, diaspora. Wani irin matsaloli ko in ce wani irin ƙalubale kuke samu?
Gaskiya, to kun san kowane aiki, duk yanda aka yi shi ana samun matsaloli.
Gaskiya.
Gaskiya an samu matsaloli. Don me na ce an samu matsaloli? Don takardun da suka ƙare, akwai wasu bureau d'enrôlement sun yi wurin rana guda, 24 heures, ba su yi aiki ba.
Na'am.
Wani wuri ma har 48 heures ba su yi aiki ba.
Me ya kawo wannan?
Saboda ƙarewar takarda.
Ok.
Kun gane ko? Yana da aka kawo takarda, mu da kanmu mun tambayi manyanmu muka ce su duba su gani. Gaskiya a ƙara. Tunda aiki na ƙasa, 'yan ƙasa ne.
Na'am.
Saboda aiki, wanga aiki na cin gaban ƙasan ne.
Na'am.
Saboda shi a samu a ƙara, ko ba ya ƙara une semaine, ko rana biyu ne aka ƙara, zai zama albarka.
Gaskiya.
Zai sa 'yan ƙasa su ji abin ga, zan ce ma a Hausa. Kaman bana mun gani da 'yan ƙasa suna da kishin ƙasarsu.
Na'am.
Mutane sun hita da himma su tai su nema wannan takarda.
Na'am.
Kenan har yanzu akwai waɗansu da ba su samu suka yi enrôlement ba. Kuma mutane suna nan ga hitowa. Kuma la faute, c'est à la CENI.
À la CENI.
Ai mana, inda takardun ba su yi manquer ba.
Ka tabbatar ko kana zargin?
A'a, na tabbatar da ni.
Ok.
Wannan na tabbatar, shi da kanshi ma yana ciki, ya san da wannan. Ko ba haka nan ba ne ba? Haka nan ne. Wasu bureau de vote, ko jiya ma babu takardu. An cire mu babu takardu. Kun gane ko? Takardu ba yau suka zo ba, aka ɗauke su aka tai aka raba. Wasu jiya ba su aiki ba.
Ok.
Kwanakin can, 20 minutes da 30 minutes da suka ƙare, kamin su zo wasu bureau de vote sun yi wurin kwana biyu ba su aiki ba.
Na'am. Aiki ba.
Kenan kamata Babu takardu.
babu takardu.
Wannan muna son manyan mu su duba su gani.
Ok.
Ko ba a ƙara ba, ko kwana guda ko biyu aka ƙara, tunda 'yan ƙasa sun hita, wannan c'est une fierté pour nous.
Gaskiya.
Kun gane ko? Yanda na hode shi a Hausa, zan hode shi a Zabarmanci. Mate kaŋ cine ni ci nda enrôlement masala yaŋ te, ifo ti masaley kaŋ te? Zama tirey no ban. Waranza kaŋ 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 i ka, nangu yaŋ go no kaŋ i ban jirbi fooyaŋ, nangu yaŋ go no jirbi hinka i mana koy.
Na'am.
Yaadin ga iri ceeci CENI ga i ma guna ga di hala i ga hin ga tonton ba jirbi hinka no. Zama labiizey i cabe kaŋ ngey ga ba ngey laabo. Labiizey cabe kaŋ ngey ga ba laabo ma koy nda jina. Yaadin ga wo-ne wo a go haŋ kaŋ ga cabe kaŋ ni ga ba ni laabo ma koy nda jina. Zama nin kulu kaŋ ga ba ni laabo ma koy nda jina, ni ga fatta ga koy ga tira wo ceeci no. Ni kaŋ go ni kwaara ga kani, ni ma ne laabo ma barmay, laabo lakkal kanay ma ka, laabo ma koy nda jina, wo-din ni si borey kaŋ ga canse ni laabo se. Yaadin ga haraŋ iri di labiizey, wallahi i fatta nda himma, i cabe kaŋ ngey ga ba laabo. Yaadin ga iri wo heeni ga koy CENI ga, i ma guna ga di, ga tonton labiizey se, zama laabo goyo no.
Yaadin ga wo-ne laabo bumbo, laabiizey bumbo, iri jine borey bumbo, kaani no wala mate kaŋ wo di laabiizey fatta. Yaadin ga i tonton ba jirbi hinka no borey se, borey kaŋ mana du kabu i ma du ga kabu. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Masha Allah, za mu zo bisa kan tambaya ta uku. Za ka gaya muna, Malam Haruna Seni, dangance da wannan ƙirgo da ake na waton enrôlement. Kaman ɓangaren matasa, ɓangaren wannan jami'a taku ta wato, zan ce Kishin Ƙasa, mata sun fito sosai kuwa?
Masha Allah.
Iyayenmu mata da matanmu mata sun fito sosai kuwa?
Masha Allah. Ai, ja ustaz.
Na'am.
Inda kaga an ka ce an aiko 30,000 sun ƙare. Gaba an aiko 15,000 sun ƙare. An nemo renfort 20,000.
Sun ƙare.
Kenan kowa ya hita.
Kowa ya hita. Zai iya zama kuma waɗannan takardu da kawo zai ko ba akwai inda suka shiga, ba dole ba ne an je an kai takara. Zai iya kasance, na ce, zai iya kasance.
Takardu da sun ka zo bisa hanya ta gaskiya sun ka zo.
Na'am.
Wato inda kama abokina Abdulsalam bai gane ba, su CENI sun yi muna wani na lissahi. Wanda sun ka tsammanin kamar 2016 da an kai recensement, Har mu har Sénégal da Guinée, 32,000 ne mun kawo.
mutane ba su hito ba. Na'am.
Kenan Côte d'Ivoire suna 26,000 da wani abu da sun ka kawo. To sai suka wannan lissafi, sun ka ƙara kashi 10 ga wannan ƙididdigon.
Na'am.
Yanzu da sun ka ga ya ƙare, an ka ce musu aiko 30,000. To ganin suka kamar abin akwai shi ne. Sannan sai suka aiko 15,000.
Na'am.
15,000 inda suka zo, mun samu ɗan tsaiko ko kafin mu same su. Shi yasa kaga kamar Abdulsalam ya ce an samu kwana biyu. Wasu sai EV sun samu kwana biyu sai aiki, waɗansu kuma sun yi aiki.
Okay.
Ko kafin mu samu takardun an ya ɗauki ɗan lokaci kaɗan, dan tun samedi ya kamata mu same su, sai lundi mun same su.
Okay.
Ba laihin mu ba ne, ba laihin kuma CENI ba ne, zuwa ga harkar règlement na hiddo tsari, hiddo takardu daga douane, saboda ba cikin lokacin aiki ba.
To yanzu tun da zaɓe na ga ya tsaya daga bakin yau ne ko gobe?
Gobe, bakin gobe sun ka ce 18 heures.
To yanzu abin da nake so mu sani, to duka masoyan ku, ko in ce ma'abota wannan tafiyar taku ta Kishin Ƙasa, kun tabbatar da duka kowa ya hito?
Lalle mu mun tabbatar da matasa na kishin ƙasa, da wanda ba na kishin ƙasan ba, da mata, da maza, mu namu mun san kowa ya hito.
Masha Allah.
Dan ni ma da kanka sai ni da riƙe matata ta yi enrôlement.
To masha Allah. To masha Allah, zan dawo ta, wato Président Abdulsalam, za ka yi mana bayani dangance da, zan tambaya, est-ce que mata sun fito sosai? Kuma est-ce que kun ji daɗi da cewa mata sun fito?
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Eh, haka nan ne. Ni da kaina, ni shugaban matasa ne.
Na'am.
Kenan matasa ba su hita ba, kenan na yi kwana.
Gaskiya.
Kuma ni an san ni. Ni an san.
ta ɓangaren gargaɗi wannan
Na aiki dai, an san da DJ haka nan ne. Kullum ina bisa terrain. Kuma manyanmu sun san da matasa sun fito sun yi enrôler. Ɓangaren mata, ni tun da na shiga politique, mata da matasa ban bar su baya ba. Tare nake da su.
A taƙaice dai sun fito.
Sun fito.
Kuma kowa ya ji daɗi.
Eh, alhamdulillah, amma akwai saura.
Ok, wanda ba su fito ba.
Eh, saboda shi ne nace akwai wasu ko yau sun je. Yanzu ga kamin zo, na yi passer wurin magasin ina guda. Shi ya iske matasa da yawa can.
Masha Allah.
Sun je ma can, ba su samu ba.
To, a taƙaice dai zan tambaya wannan.
Har 18 heures ya kai, ba su samu ba.
Samu ba.
Il y a du monde jusqu'à aujourd'hui. Tous les CV même, il y a du monde.
Kuma kowa bai fito ba.
Shi yana bisa terrain. Tabbas shi yana, il y a du monde. Voici pourquoi moi je demande à la CENI si on peut avoir au moins une augmentation de 2 jours.
Voilà.
Tunda aiki ne da 'yan ƙasa ne. Aiki ne ba na parti.
Ok.
Ba na parti wane, ba na parti wane.
A taƙaice dan duka al'umma ne
gaba ɗaya, 'yan ƙasa ne, voilà. 'Yan ƙasar Niger ne. Kenan muna nema, nema muka ce, ba ce dole ba.
Masha Allah.
A'a, muna nema ga CENI, gaskiya aiki CENI ya yi aiki. Sun yi ƙoƙarin su. Tun da ba su yi ƙoƙari ba, tun 30 000 ina ya ƙare, sai a ce takarda ma ya ƙare, a rufe. Amma sun kawo 15 000, aka ce ya ƙare, kuma suka kawo muna 20 000. Gaskiya sun yi ƙoƙari, mais muna so su ƙara cikin ƙoƙarin su.
Masha Allah.
Mate kaŋ cine ja ustadin ci nda. A ne nga wo haawo borey da zankey jeunesse hala i fatta. Ay ne a se a ga ay bay, da a si bay bumbo ga bay, a ga ay bay. Ay wo, Ay si ay boŋ sifa, amma sanga day goy do haro ay si ay boŋ sifa. Dirawo mo, za wayborey, za alborey, jeunesse, ay wo ay mana ba afo naŋ banda. I fatta nda himma. Hala ay cabe kaŋ boro wo ga bay, sohõ da boro iri bisa magasin, boro yaŋ go no kaŋ i mana du ga armé. Wo kaŋ se iri go ga ceeci CENI ga no, a da i ga hin ga tonton ba jirbi hinka. Zama goyo wo, manti parti filaana, parti filaana goy no. Laabo goy no. Da se iri go ga hẽ ga koy CENI ga. CENI kookari, zama i kande 30, 30,000 i ban. CENI ye ga kande 15,000. Da CENI ba, a si kande me. Mais ni di, wo-din ban i ye ga kande koyne, wo-din ban i ye ga kande koyne. Yaadin ga iri go ga CENI fondo goy, iri wane président wo, CENI président wo, iri go ga fondo goy da kookaro. Amma iri go ga hẽ ga koy ga ceeci koyne a ma du ba jirbi hinka ka tonton. Laabiizey goy no, laabiizey ma du ga armé. Zama nga no ga kande laabo se lakkal kanay, nga no ga kande laabo se jina koyyaŋ. Assalamu alaikum.
To, kuna dai kallon wannan shiri na wato Zaman Tare TV. Muna ƙara godiya da waɗanda suka amsa wato kiranmu a cikin wannan shiri na wato Zaman Tare TV. Kamar da muka yi muku bayani tun farko da cewa mun shirya wannan taro tare da jam'iyya guda biyar. Na farko dai da PNDS Tarayya da ba samu zuwa ba, da wato Jamhuriya da ba samu zuwa ba, akwai kuma Lumana da wato MNSD da ba samu zuwa ba, amma tun da mun samu Kishin Ƙasa, mun samu PJP Dubara sun zo da yawun wato diaspora a cikin wannan shirin namu na wato Zaman Tare TV. Ok, yanzu zan je tare da Malam Haruna. Yanzu me mu'amalar ku, ya mu'amalar ku yake da sauran jam'iyyun da ke nan Côte d'Ivoire ta ɓangaren wato zamantakewa, ya mu'amalar ku take?
Ja Ustaz, ai dama ita siyasa ba gaba bace, kuma siyasa ba faɗa bace.
Ba faɗa bace, gaskiya.
Yau kaga Abdulsalam yana PJP Dubara, ni ina PN Kishin Ƙasa.
Na'am.
Amma ko da yaushe muna haɗuwa tare kamar yadda ce muka wurin shi. Kenan mu'amalar mu dai matasa, ba mu da matsala wajen harka ta siyasa, bisa ga zamantakewa. Lokacin siyasa za mu je mu siyasa, mu jajace ido, kan ba mu san juna ba. Amma da mun hito da kuma wurin fagen siyasa, mun ɗebe rigar siyasa, mun sa rigar mu ta zama ɗan Niger, kuma shikenan muna lahiya lau, muna hira, muna dariya. Kira da kuma suke yi ga 'yan uwa duka da 'yan Niger duka, ina so su gane siyasa, kada ka ɗauki gaba ko kai ta faɗa akan siyasa, saboda idan kai faɗa da abokin tahiyarka na siyasa, kamar opposant ɗin kai faɗa da shi, gobe za a gani kuma shugabanka wanda ka faɗa akan shi, shi ma gashi ya game da shugaban wancan. Kenan wannan ya kamata ya zama darasi da duk in muka ji ana rigingimu na siyasa, a'a, mu tai mu sulhu, a tattauna bisa ga abin da aka tattauna a gyara. Kada mu ɗauki siyasa kamar gaba, kamar abin faɗa, saboda idan kai faɗa yau akan siyasa, gobe za a ganin wanda ka faɗa akan shi ya game da wancan. Kenan siyasa Siyasa ce kamar da sunan ta kara.
zai zama to abun kunya. Gaskiya. Za mu kawo tare da wato Président Abdulsalam, za ka yi mana ɗan fashin baƙi dangance mu'amalar ku da sauran jam'iyya.
To, madalla, alhamdulillah. Gaskiya, kamar yanda Haruna ya faɗe shi, ba mu da matsala da wani parti politique. Amma wanga da ba su zo ba, ban ji daɗi ba. Don na so mu sa hannu
a yi cuɗanya, a yi
mu'amala. A kama juna. Don me na ce, wanga aiki na diaspora na Côte d'Ivoire ne. Kun gane ko? Parce que in kun duba matsaloli na ƙasa, manya na parti politique suke kawo shi. Cin gaba na ƙasa, manya na parti politique suke iya kawo shi. Kun gane ko? Saboda shi ne da aka faɗa min, na ce wallahi gaskiya alhamdulillah, zan zo, babu matsala. Ba mu da matsala da wani parti politique. Amma na so mu ba juna ilimi. Iliminka kana ka bani, in ɗauki in tai in yi pratiquer shi. Ina iya baka ilimi. Shi ko yana iya bani ilimi, ni ko ina iya ba shi ilimi. Don duk yanda kake da ilimi, kai kaɗai iliminka bai isa.
Dole sai ka ƙaru da wani, wani ya ƙaru da
kai. Voilà. So da shi ne inda kowa ya zo, za mu ba juna ilimi yau. Don ni bisa abin da na so in yi magana, première chose, Bai samu ba, shine réconciliation.
bai samu ba.
Kun gane ko?
Za mu zo bisa kai, za mu zo bisa kai.
Voilà. Shine réconciliation. Don in kun duba duk matsalan ƙasanmu, c'est manque de réconciliation. Shine matsalan fa. Kun gane ko? In akwai réconciliation, me za mu samu?
Ci gaba da zaman lafiya.
Zaman lafiya. In an samu zaman lafiya, me za a samu? Cin gaba. Kenan ba a ci gaba, ba a zama a samu zaman lafiya Babu réconciliation. Kenan wanga zabe da ake so a shirya na députation, ina kira ga duka 'yan uwa, ubanninmu, mammanninmu, matasa, kowa. Don parti politique, manyanmu, kun gane ko, mu da kanmu ya kamata mu tsaya mu sa su hanya in za su saki hanya. In population muka tashi, manyanmu wallahi muna iya mu sa su hanya. Kaga enrôlement in ga da aka yi, akwai wasu kuɗi aka taka ba su. Amshi kuɗi ka tai kai enrôler. Wa'ansu arnawa aka doki nan ga a ta a ba su, su tai su yi takarda na ƙasa, su yi enrôlement. Wanda ya yi wanga aiki, to Allah yana kishin ƙasan shi?
Yana da kishin aljihun shi.
Madalla. Bai kishin ƙasan shi mana. Eh mana.
Daga faɗan kishin ƙasa zan kana wannan
magana. Bai kishin ƙasan shi. So da shi na faɗi haka nan. Par exemple, nous, PJP Dubara. Wallahi, kai na yi ma rantsuwa fa. Akwai vidéo na témoin. Zan gwada muku. A can daji akwai matasa, akwai mata, akwai tsohi, ba su da moyen. Ka gane ko?
Ba su da wato
moyen na zuwa centre d'enrôlement su yi enrôlement. In kishin ƙasa ya je, sai a ce ina mutanen kishin ƙasa. In tarayya ta je, a ce ina mutanen tarayya. In Lumana aka je, a ce ina mutanen Lumana, kowa ya tai doki mutanen shi. Wanga abu, normalement ya kamata ma a ce ne manyanmu su zo su zauna, a yi débloquer l'argent ensemble, a ta doki 'yan ƙasa a kai su enrôlement.
Haka.
Ka gane ko? Amma ba yi haka nan ba. Amma mu da muka kai mutane, ca muka duka 'yan ƙasar Niger wanda bai da moyen ga mota, a zo a shiga ta yi enrôlement. Duk wanda bai da abin, ba mu ce ɗan PJP Dubara fa.
Kuka ce ɗan ƙasa.
Don mu aikinmu muna so mu yi aikin mu ƙasa ne. Ba muna so mu yi aikin mu parti mu ba. A'a, ƙasar mu muke so mu yi aiki, mu yi shi. So da shi muka ce duka 'yan ƙasa.
To, za ka ce a Zabarmance saboda lokacin da aka
ba mu. Donc, wo kaŋ cine, wo kaŋ boro salaŋ kaŋ ti Ja Ustaz. Iri di enrôlement, hakiika laabo goy no. Mais nangu yaŋ go no sanga da iri di WhatsApp ay boŋ, gaydiyaŋ photo yaŋ kaŋ i koy carte SIM ka ga enrôler. C'est-à-dire boro kulu go ga gurgay nga wane partiyo se. Yaadin ga wo-din ga cabe, iri si ga canse iri laabo se. Boro kulu go ga goy no nga wane partiyo se, nga partiyo ma te. Mais manti ni go ga goy no laabo se. Amma iri wo, témoin go no, i go iri se WhatsApp ay boŋ, iri g'i samba borey se. Iri wo kaŋ nangey kaŋ cine iri koy, zama saajo ra, iri baabey go no, iri ɲaŋey go no, i ga ba ngey ma ka enrôlement do, i sinda hina. Iri na mooto yaŋ tunandi ga konda. Iri mana ne PJP Dubara izey fa. Laabiize kulu kaŋ sinda hina, mooto no a ka koy ga ni wane laabiizetara tira ceeci. Iri wo mate kaŋ iri wo te no. Amma iri di parti boobo, i ma konda mootey, Tarayya borey no iri go ga ceeci, Kishin Ƙasa borey no iri go ga ceeci, Lumana borey no iri go ga ceeci, iri wo mana wo-din te. Wo kaŋ se no ay ba iri wane dottijey kulu kaŋ go no, iri ba iri ma du care hunkuna, iri ma care no beeray. Iri ma care di ga te ɲa fo baaba fo, da ni na care di, ga no lakkal kanay ga ka. Sabiyaŋ, da lakkal kanay ka, wallahi, tamo cine no iri ga du jina koyyaŋ iri laabo se. Amma kaŋ i mana ka, han fo go no, inshallah, iri ga du care.
To, masha Allah, ina ga sauran mu lokaci kalilan mu tattara namu da namu mu cika ma rigunan mu iska. Kuna kallon wannan shiri bisa Zaman Tare TV. Yanzu zan je bisa tambayoyi na ƙarshe. Akwai wani karin magana da 'yan Nijar suke yi a nan ƙasar Côte d'Ivoire. Sun ce 'yan kishin ƙasa sun kashe ƙasa. A matsayinka na magatakarda wannan jam'iyya, ka yarda da wannan kalma, 'yan kishin ƙasa, 'yan kishin ƙasa sun kashe ƙasa?
Ban yarda da kalma ba.
'Yan kishin ƙasa sun kashe ƙasa.
Ban yarda da kalma ba. Yalla ko kai ka yi ta ka ja
Ustaz. Na ce akwai 'yan karin magana da nake ji.
To, karin magana ina ga daga bakin ka na ji shi. Ni ban ji shi ga bakin wani ba. Amma zan koma bisa ga abu.
Ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa.
Ina zuwa.
Za mu tafi sai mu, ai shi ma akwai nashi.
Ina répondre bisa ga abin da kai na harkar motoci sannan. Ka bani minti guda.
Saboda lokaci,
bisa ga harkar motoci, harkar motoci, ni ka ga dai mun ɗauko mota da Doropo, zake Bondoukou.
Daga Doropo zuwa Bondoukou.
Ba mu ce sai ɗan kishin ƙasa ba. Kowa shigo tan da mi kare shigo. Sannan mun ɗauko mota da zake Korhogo. Ba mu ce ɗan kishin ƙasa ba. Mun ɗauko mota da Tangrela, zake Korhogo. Ba mu ce sai ɗan kishin ƙasa ba. Mun ɗauko mota da Kong, zake Ferké. Ba mu ce sai ɗan kishin ƙasa ba. Mun ɗauko mota côté Dimma. Ba mu ce sai ɗan kishin ƙasa ba. Mu mun je muna cewa ku shigo mota ku tafi enrôlement.
kun dai garuruwa Masha Allah.
Mu haka mun kai. Mun kai procédure. To ba san ko su jam'iyyoyi sun nuna sai partin su ba. Kuma kada ka manta akwai kuma Abdulwahid Bagai. Shi ma ya ɗauko mutane daga daji, shi ke siyasa.
Ok, na ji wannan bayani.
Voilà. To yanzu mu dawo bisa ga magana ta kishin ƙasa da kace.
Kishin ƙasa ko kashin ƙasa?
To wannan magana ga bakin ka ne shi ta sha ustaz.
Yau ka ji shi.
Saboda mu duk ɗan Niger wanda zai diba da idon rahama zuwa ga MPN Kishin Ƙasa, zuwa ga kuma shugaban mu Ibrahim Yakuba.
Na'am.
Ya san ɗan talakin na ma'aikaci ne.
Gaskiya.
Ya yi douane har colonel, SG na douane. Ya fita ga ya koma siyasa. Da an kai bincike bai ci korla ba.
Masha Allah.
Ban ƙare nan ba.
Saboda lokacin da aka ba mu Lokaci.
dakata. Ya ministre de transport. Ya sabka, an ka sabke shi.
Ya sauka ko aka sauke shi?
An ka sabke shi.
To, mu je.
An ka mai sai cabinet.
Saboda ya shuka ɗanya ko?
A'a, saboda ganin ƙoƙarin guzakan nan nashi, ka san masu hasada.
Masu hasada, gaskiya.
Sannan an ka maida shi directeur du cabinet adjoint. Yayi can, ya ƙare lahiya lau. Ya toye ministre des Affaires étrangères. Ya koma adawa. Ba taɓa zargin sa da ya ci kola ba. Kenan mai kishin ƙasa shine wanda zai aiki ma ƙasa aiki gadan-gadan, kuma bai saci kuɗin talakawa ba, ya ta yi amfani da su. Sannan yanzu muna cikin adawa an ka kire shi. Ban manta da kowa ya gani cikin WhatsApp, abu da abubuwa sai da ta sai shi ɗin so da yawa. Neman alfarma, ina zuwa. Ina da neman alfarma, wannan abu ne wanda kowa ya sani. Da Albadé shi neman afuwa, Ibrahim Yakubu shi to shi kama aiki cikin ƙasar ta Nijar. Tun lokacin da aka ba shi ministre d'État, ministre de l'énergie et l'énergie renouvelable, yana nan yana aiki kullum bai zaune. In yi sa wa ƙasa ko ga ƙasa, yana neman ko ina Nijar a sa wuta. Kana labarin yanzu jihar Tawa ko ina tana ta fara haske?
Ina da labari.
To.
Masha Allah, mun gode, ina ga za mu zo bisa ga na ƙarshe. Kaman ka yarda da karin magana ko baka yarda ba,
wannan ni ba karin magana ba, saboda na ba da amsa wadda ga gamsar da kowa da kowa.
To, masha Allah, yanzu
kuma mutum ya diba ya gani ko ga télé.
Masha Allah, yanzu za mu je ga Président Alhaji Abdulsalam PJP Dubara. Na ji labarin an ce wannan dubaran naku da kuka zo gadan-gadan, Dubara ta kubce muku. Ya aka yi haka?
Alhamdulillahi, mun gode ma Allah. Wanga maganar naka, kai da kanka ka san da deuxième tour na élection, première personne da aka ta kai ma proposition, Son Excellence Salou Djibo.
Na'am.
Ka gane ko?
Na dai ji haka, amma kace ni na san da haka, kai kalmo. Na dai ji haka ni ma.
To haka nan ne.
Na'am.
Amma ya ce gaskiya matsaloli na ƙasa, kuma ka san cikin ƙasa, in an ce babu opposition, Ba a ya samu.
bai yi. Dole sai an haɗa da adawa saboda abun ya ci gaba.
Eh mana, kun gane ko? Kenan in aka ce opposition su ma a kare su, bai
yi. Bai yi. Dole a je tare a
Babu ƙasan da babu opposition.
Gaskiya.
In ba a samu wasu da suka zauna opposition ba, gouvernement ba ta yi ta aiki.
Ba ta yi aiki.
Sai dole an samu wani da zai sa ya yi ma critique.
Don ka samu
shi zai sa ka ji kishiyan critique nan da yake ma, ka yi aiki. Kowa ya san da maganan da opposition take nan ga faɗi ƙarya ne.
Masha Allah.
Ka gani ko? So da shi Son Excellence ya ce shi a préfère rester Voilà.
à l'écart. To masha Allah, za mu je saboda lokacin da ka ba mu lokaci ya kai ya wuce. To yanzu za mu je dangance.
Za da shi a Zabarmanci.
To bismillah.
Mate kaŋ cine ni ci nda, ay fahamandi a se kaŋ laabo ra wo a si hin ga te i ma ne opposition si no. Da i ne opposition si no, borey si hin ga goy, ba boro bumbo. Sohõ hunkuna da ni hinne no go ni faado, ni ma ka boro kulu si ni jina dumi neere. Heure kaŋ ni ba day ni ka feeri. Heure kaŋ ni ba day no ni ka feeri, heure kaŋ ni ba ni ga daabu. Amma laabu ra da i ne opposition si no, laabo si hin ga koy nda jina. Wo-din no ay fahamandi a se, Son Excellence wo kaŋ se no a mana hino gande no, manti taali fo no. Voilà.
To masha Allah, ƴan uwa masu kallon mu da sauraron mu daidai wannan lokaci bisa Zaman Tare TV, muna muku godiya. Wannan zancen namu ya kasance tare da wato représentant kin na wato Kishin Ƙasa cewa da Haruna Seni ke daga wato magatakarda wannan jam'iyya, da kuma ɓangaren wato PJP Dubara, wato shugaban matasa Alhaji Abdulsalam. Yanzu wannan shirin namu na Zaman Tare TV, a matsayinka na magatakarda, me za ka ce ma masoyanku da ma abokan zamanku da kuma duka 'yan Nijar cewa na diaspora dangance da wannan TV namu na Zaman Tare, Zaman Tare TV?
Jean Stas, ba Zaman Tare TV ne ba, ka ƙara da radio ne waɗanda ka Hausa gare shi.
Mu je ga Zaman Tare TV.
Zaman Tare TV. Shekaran jiya da kace ma akwai débat ma, na aika shi duka cikin groupe groupe na WhatsApp.
Masha Allah.
Page ta Facebook yanzu haka ana sauraron mu en direct.
Na'am.
Saboda ya kamata 'yan Nijar duk su ba abin muhimmanci, saboda abu ne na farko Yana raya al'adunmu na Hausawa. Na biyu, yana raya al'adunmu na Nigérian duka. Na uku, yana haɗa kanun 'yan Niger duka gaba ɗaya. Saboda abu ne wanda in mutum san muhimmancin communication zai ba shi ƙarfi. Dan yau ya kamata a ce yau manyan mu suna sun kai ma tallafi bisa ga wani aiki da kana yi saboda abu ya ci gaba. Sai kai na ƙoƙarin ka kirawo mu dan dai abu ya ci gaba. To abin da muke ma Ja Ustaz sai godiya da kuma Allah saka maka da alheri da ƙoƙarin da kake yi na yaɗa duka al'adun Niger da kuma haɗa kan 'yan Niger.
Mun gode, Président Abdulsalam. Zaman Tare TV, me za ka ce mu ce wannan TV, wannan tsari da muke yi avec notre maigre moyen, mais on essaie de tenir bon. Me za ka ce ma al'umma, musamman ma na PJP Dubara kuma duka diaspora?
Alhamdulillah. Ni abin da zan ce shi ne in l'État nigérien, in suna iya su kama muku, gaskiya kamata ma, ba ma in suna iya kama muku, suna iya ma kama muku.
Ya cancanta da
a kama muku. Tunda yau su ne ke bisa mulki.
Na'am.
Kun gane ko? Kenan ya kamata a kama muku cikin wannan tafiya. Don Zaman Tare yana sa Nigériens suna samun labarin juna. Bisa radio, bisa télé. Chaque fois, il y a l'information qui passe. Kuma ni na so cikin Zaman Tare ka nema Bazabarme ka sa ciki.
Masha Allah.
Eh mana.
To ku Zabarmawa da ke kallon mu daidai wannan lokaci, ai ba zama ka ba da Zabarmawa da Fulani da Bugaje, ƙofar shirin Zaman Tare ɓangaren rediyo na buɗe, kuma ɓangaren télévision Zaman Tare na buɗe. Donc ni na buɗe muku rayuwata, duk wanda ke niyya ko wanda ke shirin shigowa, ƙofa na buɗe.
Ka gane ko? Kamata ya a sa Zabarmanci ciki.
Masha Allah.
Bon.
Ai na yi wannan communiqué, to malheureusement har yanzu ba wanda ya zo.
To insha Allah, mu wurin mu za mu ga yadda za mu yi.
To masha Allah.
Mu kawo gwargwadon ƙoƙarin mu.
Masha Allah. Gaskiya mun gode da kasancewa.
Donc insha Allah, mate kaŋ cine ay ci Zarma sanno ra, Zaman Tare TV, Zaman Tare, a ga hima nda hino ma di i se, iri wane Niger hino. Zama télé da radio hari no kaŋ a boŋ no borey go ga du care laabaari hala manti moso. Télé, radio mo no kaŋ a gonda albarka. Zama iri wane laabo hay boobo no go ga te télé ra da radio ra. Yaadin ga ay ci a se mo kaŋ hino Zarma sanni mo i ma daŋ a ra. Insha Allah.
To masha Allah, mun gode. Haka ne zaman shirin namu ya kasance. Mun kasance tare da ku daidai wannan lokaci, tsawon lokaci kalilan. Muna dai godiya ga waɗanda ba su samu damar zuwa ba, muna musu godiya, na san uzuri ne. To ku kuma masu kallon mu daidai wannan lokaci, in kuna da wani bukatu na wato muhawara da sauransu, ƙofar mu na buɗe, sai ku duba bisa kan écran ga lambobi, ko in ce ga lamba, ku ɗauka, shine wato 07 49 18 30 17. Wanda ya kama muna ta ɓangaren kamera shine wato Malam Muhammad, sa'annan wanda ta yi muna wato taɓinan sayinan ita ce masu Binta Sirani Jabate. Daga nan za mu tattara namu sai kuma wani gami insha Allah. Haza wassalam.
Sahabu ma ban mantawa.
Information, musique, jeux, débats, dédicaces, devinettes et publicité. Émission 60% haoussa et 40% en français. Contact 07 49 18 30 17, 01 43 40 44 26. Avec Zaman Tare, tout Abidjan va crier Hakatake.